الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Alhamis, 16 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai 30 daidai ga wata na bakwai, shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar mace Alkur'ani mai girma, satin da ya gabata mun shiga cikin Suratul Isra, mun tsaya ƙarshen aya ta 11. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 12 zuwa abin da ya gaba. Za mu ji saƙon da ke ɗauke da wannan ayoyin da suke ɗauke da shi. Na daidai Allah ba mu damar aikatawa, na nisanta Allah ba mu damar nisanta, kuma Allah ba mu damar faɗin daidai. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn. Allah ce mun sanya al-laila dare, wan nahara da yini su zamanto ayatayn ne, alamomi ne guda biyu wanda suke nuni da ƙudurar Allah. Dare da yini wallahi aya ce guda biyu. Allah ya ce alama ce guda biyu wanda za su gaya maka ka san Allah shi ne mai iko, kuma Allah shi kaɗai ya cancanta da bauta mai da bauta. Kaɗai wa'annan guda biyu, dare da yini, ya ishe ka. Sai ya ce famahauna ayatan laili. Allah ta sai muka shafe, ai fa'azalna ayatan laili, alamar ta dare Allah ta sai muka shafe ta, bi ma'ana sai muka sanya duhu kenan zai zama to dare. Shi Allah ya ce alamar tashi, ayar tashi, Allah ce mahauna, mun shafe ta. Amma waja'alna ayatan nahari mubsira, sai muka sanya alamar yini ya zama to mai haske, kana ganin ko ina, duk inda kake so ka gani. Yanzu a nan gurin in dai mutum ba a haske bai kenan da 'yan metar kaza ba ka gan shi ba. Allah ne ya shafe wannan mai alamar. Amma yini wa Allah sai barta mubsira, ai mudi'a, mai haske, kana iya ganin ko ina. Wannan kaɗai ba karamar mai aya bace. To me yasa Allah ya yi haka? Ce maka litabtagu fadlan min rabbikum, ya bar alamar yini mai haske don ku yi ka zuwa kuna neman arzikin Allah. Kaga fa malami suka ci Allah hikima gare shi.
Gaskiya ne.
Ca litabtagu, Bai ce ba litaksibu, bai ce ba dan ku je ku samo arziki, ta dan ku je ku nemo arziki. Nema daban, samu daban. Ba duk mai nema ba ne yake samu. Dan ya gaya maka ko da ka je buɗa ba dole ba ne ka samu abin da ka je nema. Allah ta kai ka je nema ba ka je samowa ba. Diya wani zai je neman amma ya kasa me? Samu. To shi yasa a nan Allah ce ya bar muku yini litabtagu fadl, dan ku je neman, ko bai ce bari rizqan, sai ta maka fadlan, dan ya gaya maka in ka samu ma falalar Allah ce. Kai dai ka je nema, ka ɗauki sababi. Shi yasa Allah ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min, cha ku je ku nema ba ku je ku samo arziki ba. Diya za su wuta ba sa samowa. Litabtagu fallan min rabbikum, ɗaya kenan. Na biyu, me yasa Allah ya sanya mana dare da yini? Cewa wali ta'lamu adada sinin, dan kusan lissafin yawan shekaru. A yau shekara ta kaza, yau hijira muna shekara 1400 da kaza. Inda babu dare da yini ba ma san ba wannan. Dan mu san adadin sinin, dan mu san yawan shekaru. Sauran shekara kaza, wani an yi shekara kaza, wani ya rasu a shekara kaza, an naɗa wani shekara kaza, wani Allah dangame muku haka. Ashe dare da yini ya kai ya zama to me? Aya ce ka san Allah ne. Dare da yini yake canza maka halitta. Maka ce kana ciki kai wata 9, ba ma san ba wata 9 sai da dare da yini. A aihe ka kuma dare da yini ya fara lissafa ka. Daga ka zo yau kwana 3 da aihuwar shi, yau ne 7, a zo a yanka maka tuni an fara. Dare da yini ya fara maka mai lissahi. A kwana a tashi, a kwana a tashi, ka fara zama. Wa ka wannan? Dare da yini. Haka nan ka yi wayo, ka fara, ka zama matashi, ka zamanto tsoho. Allah ta yau da gobe ce. Al-lail wan nahar aya ce dan mu san shekaru. Shekarar da aka haifi wane, shekarar wane ya rasu, shekarar da aka yi kaza. Allah ta maka li ta'lamu adadin sinin kuma fa wal hisab, dan ku san lissahi.
adadin sinin,
Lissahi na raneku, na sati, na wata, na shekaru. Shi yasa wasu ka ce ai ana al-lail wan nahar an cire, ana nufin me? Ash-shamsu wal qamar ake nufi. Suka ce dan su ne da ranar ake lissahin me? Yini. Da wata a yi lissahin wata. In jaririn wata ya fito yanzu mu ce muna safar, nan da 'yan kwanaki mu ce mun shiga Rabiul Awwal. Me ya kai muka san wannan? Hutowar jaririn wata da faɗawar shi. Ita kuma hutowar rana, yau za mu ce alhamishi, gobe mu ce juma'a. Me ya kai mu? Sai da dare da yini aka samu haka. To Allah ce ya yi haka ne don ku san yawan shekaru kuma ku san me? Lissafi. Lissafi na me? Na lokutan ku. Sai da dare da yini kake sanin lokacin sallah. Asuba ce in rana ta fito mu ce ta fita ta zama ramuwa, azhar ta yi zawali, a la'asar lokaci kaza. Ashe sai da dare da yini ake samu mai lokutan sallah. Da dare da yini ne muke sanin hisabi na azumi. Yau azumi sauran kwana kaza, a yau ɗaya da wata, yau da kaza, sai da shi ne. Yaushe za ka je hajji? Sai ka san dare da za ka yi lissafin hajji. Yau muna kaza, sauran wata kaza da kwana kaza. Alhaji mai ba da zakka da su yake lissafi. Zai san zakata da na ba da ta bara a wata kaza, sauran kwana kaza in ba da. Ashe da babu dare da yini to baka san ba wannan lissafi. To Allah ya ce ya muku yini ku je ku nemo arziki, kuma su kuma biyun da su ne za ku san adadin shekaru da me? Da hisabi. Shi yasa Allah ta wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Kulla shay'in ishtigal kenan. Ai wa fassalna kulla shay'in fassalnahu, kowane abu Allah ce mun rarrabe shi dalla dalla muka bashi. Wannan shi dare ne. Shi yasa a wani guri cewa min rahmatihi ja'al lakum al-laila wan nahara Daga cikin rahama shi ce Allah muku dare da yini. Limaza? Litaskunu fihi, dan ku samu nutsuwa a cikin shi. Wane dare? Waja'alna laila libasa wa litabtagu min fadlihi, kuma da wane? Da rana. Wala'allakum tashkurun. A wani wuri ce wa ayatul lahum al-layl naslakhu minhu an-nahar fa idha hum muslimun. Kenan Allah ne ya tsara haka, ya muku dare da yini don ku san me da rana a je a nemi arziki, da dare a huta. Ana haka, ana haka, tun kana zuwa nema wata sai ka kasa. Ka je ka nemo, kana ji kana gani, sai dai ka bar wa yara. Yanzu ba taka bace, ta juya. Ka ciyo ribar lokaci kaza, ka ci ta shekara kaza, ka ci ta kasuwa kaza, to wata sai zamanto kuma dole a bar shi. Sai Allah maɗaukakin sarki baitin ya gaya mana, sai ce wa kulla insanin, to kaji, kowane mutum alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allah ce mun rataya mishi ta'irahu, ba tsuntsu ba, aikin shi da ya aikata. Aikin da ka aikata na safe da na marece, Allah ce kowanne kai Allah yana nan mun lika maka shi a ina? A wuyanka. Kuma Allah sai ya faɗi wuya, domin nan ne kaɗai ake rataye abu. In mai kyau ne ma yayi kyau, in mai muni ne ma yayi muni. In an rataya mai sarƙa, nan ne yake kyau. In an wa mutum hulul mari alo yayi muni. To Allah sai ce a nan za mu rataya, nan ne baya iya faɗuwa. Kaga fa duk abin da kai Allah ce na nan a tare da kai. Shi yasa Allah ya ce maka alzamnahu, bi ma'ana mun lazimtar da shi mai a gare ka, bai rabuwa da kai, duk abin da kai yana tare da kai. Wannan a nan duniya yana tare da kai. Cewa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban, ya subhanallah. A gobe kiyama Allah zai fiddo maka kuma wani littafin. Nan kitabi ma'ana suhuf, wa idza suhufu nushirat. A ranar komai za shimfiɗa shi. Kullum muna buga misali, muna buga misali ne da yara yan lakwal. In kai jarrabawa, maimakon kowa sai an hudo mishi nashi, a zuwa zai ake ayi a fishe, sai a liƙa shi, kowa je leƙa. To Allah ta gobe kiyama zaka iske shi mai manshura, an shimfiɗa shi, kowa sai ya iya karatu. Ko da a nan duniya baka iya ba karatu, baka iya karanta ba, sai ka je ka leƙa, ina suna na, ni ne wani dan wane, maki nawa na ka kaza na gani, ka wuce ko ka faɗi. Kowa sai ya karanta shi. Kowa ne Allah ta me cha yalqahu manshura, zaka da me a shimfiɗe, a buɗe, babu wani kwalo-kwalo. Ka san a leƙa a gaya maka ne mata da ɗan gaya maka ne zaka ji daɗi. Allah ce a shanya ki za a yi, kowa ya zo gani. Kuma in ka leƙo, Allah ya ce maka me a ranar ba a ɓoyewa, duk abin da ka aikata ranar sai ka gan shi. Domin Allah ya ce maka a ranar auna shi za a yi. Cewa wani da'ul mawazina da qisti li yawm al-qiyama. A ranar za a je sikiri na adalci a ranar tashin kiyama. Fala tuzlimu nafsu me shay'a, babu ran da za a zalunta komai. Cewa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha, sai an zo ne Allah ta sai mun zo da shi. Wa kafa bina Karka da Allah ce mu da tsani kalkin ba kalkila ce wata duniya ba tana ce ko an yi kuskure a can ka samu koyon kaza wajen kalkin ne aka bar kalkin.
hasibin.
Allah ce a wa kafa bina hasibi. Allah ce ba dan adam zai baka ba, mutum zai baka lissafi mun lissafi ko mi sai ka gani. To a lokacin an baka wannan sakamakon, Allah zai ce ikra kitab, karanta takardunka. Babu zai karanta maka wani ka ce wani da kamun nan maki. Allah ce kai da kanka za ka karanta. Ko ka ce baka san ba karatu, Allah ce ka karanta. Ikra kitabak. Allah ta kafa bi nafsika al-yawma alayka bi
hasiba.
Ya ishe ka a yau kai da kanka zama to bi lissafi, kai za ka lissafa kanka. A yau Allah ta yi ya ishe ka zama to kai za ka kanka lissafi, kai za ka karanta la sallah na kaza kaza na kaza kaza na. A ranar babu wanda zai sa maka me zai sa maka baki, babu wanda zai koya maka lissafi. In ka iya a duniya, in baka iya ba a nan duniya kake ɗaukan kalkulator ka je ka buga da Allah ce a can kai za ka lissafa ka. Sai Allah ta yi babu tilas, man da fa inna ma yahtadi
nafsi.
Wanda ya shiru to fa inna ma bari dai kawai ya hadi ya hadi yana shiruwa ne bi nafsihi. Sai.
Sai ka lamu. In an ka lamun ana nufin alkhairi. In na ce da'autu laka da da'autu alayka ba ɗaya ba ne. Da'autu laka na maka addu'a ta alkhairi, da'autu alayka na maka addu'a mummuna. To a nan Allah ce ta fa inna ma ya tadi ta maka li nafsi, bai ce ba ala Wajen alkhairi.
nafsi.
In kai na kirki kanka zai dawo. Amma da ya zo wajen fata cewa wa man zalla, wanda ya bace, to fa inna ma ya dillu bai ce ba la ta ya alaiha. Sakamakon bata shi na zai koma kanka zai koma. Bi ma'ana Allah ya ce za a karanta sakamakon gobe kiyama, ko kai ko kar ka yi, in ka ba hanyar shiriwa ma Allah ta kanka, in ka ba hanyar bata ma Allah ta kanka. Ta wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai mai laifi ba ta ɗauke laifin wata rai. Kowa ta kan shi yake. Shi yasa Allah ta yi wa ma kunna mu'azzibin hatta na ba'atha A nan Allah ta yi maka duk aikin da ka aikata me zai yi?
rasula.
Kanka zai dawo. Wani bai ɗauke maka ne laifin ka. Shi yasa da ke wala taziru kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra.
wizra
A wani guri ya biya mana fa ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana Ko da wani ya ce a ɗauke maka, wannan bai ɗauke maka.
da qurba.
Babu wanda ya isa gobe kiyama ɗauke maka laifi. Babu. To sai malamai suka ce a ko wasu ayoyi da suke cewa bi wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim.
athqala
Yaya za a yi? Allah ce gobe kiyama za su naɗi, za su ɗauki nauyin laifinsu, kuma wa athqalan ma athqal, kuma da wani laifin ma tare da ni Tare da nan.
laifukansu.
A wani guri ya gaya mana li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Gobe kiyama za su ɗauki laifin da suka aikata gabaki ɗaya. Sai Allah ta wa min awzarin ladina yudilluna bi ghairi ilm, kuma za su kwashi zuni wanda suka ɓadda ba tare da ko Allah ce ba za su ba da kuma Allah ce za ka ɗauki ka ci a ba ɗaya ba ne. Maka ce duk mutumin da ya ka ɓadda shi baka ɗauke mishi dai, shi ma sai an ba shi Sai dai kai kuma almuka maka saboda kai ne sababi.
nashi.
Bi ma'ana ba ka ɗauke mishi ba nashi. Gobe kiyama ce a wani banda wani ba na ɗauke zinihin wani a ba wani, aka ce wace bi shi ma ku ba shi. Sai dai shi wanda ya ɓadda a yi mai A yi amma laifin wani baya hawa mai Wani.
limka. wani.
Har ta kai malamai da suka ce akwai hadisan da annabi ke cewa mai innal mayyita yu'adhibu bi buka'i ahlihi alayhi. Duk wanda ya mutu aka mishi kukan mutuwa to ana azabtar shi a idan a kabari. Sai malamai ce ya sa kuma an ce laifin wani baya hawa wani, ta ya za a janyo mishi? Suka ce eh, a nan malamai suka ce in ka san an ga ɗauki duniya da ai kuka wani ake wai da ya mutu, wai ya yi kaza ka da dole sai yi. Wai ana ganin ma yin hakan shine alamun an san da kai. Iya yawan masu maka kuka iya ganin kimar ka ne. To ba a san ba kai kuma azabar da ake maka ce iya kukan iya yi maka ne Malamai sun duk wanda ya san ya taso cikin al'ummar da ana wannan bai yi ba wasiya in ya mata kana mishi, to da shi ake magana.
azaba.
Kai ka sa kuma aka mata ana kace to ni wannan mata kar wanda yake mun, to ka huda mu Ka huda kanka.
kanka.
Dan wasu wuraren ƴan haya ma ake ɗauka ne na kuka kawai su ba alamun iya da aka ana ta hayaniya iya mai
kuka imarka.
To a nan Allah ya ce baya ran wata ne ba ta ɗauke mai
wata.
Kuma Allah ya ce Allah bai gaugara maka mai azaba har sai ya aika maka mai dan aiki. Allah bai maka azaba, dole sai aika maka mai dan adam ne bai gaya maka ba kawai sai ka baka laifi baka ma san ba laifin ka. Allah ya abuwa maka, Allah baya haka. Allah sai ya aika maka an gaya maka dan kar gobe kiyama ka je ka ce ma ja'ana min bashirin
wala nadhir.
Ko an kai su za sa su sai an tambaye su kullama ulqiya fiha fawjun. Duk lokacin da za a ce wata jama'a cikin wuta sa'alahu khazanatuha, sai mai gadin ya tambaye su wai alam ya atikum nadir, ba a je ba aka aika muku dan gargaɗi? Kalu bala qad ja'ana bi
fakadzabna.
Suka ce mun zo amma mun ta. To Allah baya kama al'umma da azaba har sai ya aika mata ne, har sai ya aika mata dan aiki. Malami Allah ce a gaba.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Cikin sarki ya ce wa iza aradina kajuwa. Allah ce in muka nufaci an nuhulika qaryatan. Shi yasa nake cewa Qur'ani babu wanda ya isa fassara Alqur'ani sai ka maganin magabata.
Tabbas.
Akwai ayar da in zaka fassara ta a yadda take zaka ji ta ba ka bai yadda take. Nan mu bi ta Allah ta wa iza aradna an nuhlika qaryatan. Allah ce idan muka nufaci hallaka wata alƙarya me muke yi? Amara na mutra fiha fa fasaqu fiha. Sai mu umarci manyan garin su lalace. Allah ya umarta da ayi lalata qul inna Allah la ya'muru Kaga ba zai ba.
Bil fahsha.
Dole ne sai an san me za ta ba da. To shi ne Allah ta wa iza aradna, idan muka yi nufin an nuhlika qaryatan, mahallaka wata alƙarya, amarna sai mu yi umarni, ina makulin bi zuwa za mu umarta mutrafiya, masu jin daɗin gari, masu morewa. Al-mutraf shine wanda suke da sha wal gina wa sulta, masu matsayi da kuɗi da mulki. Allah ta su muke umarta. Da me kake umarta? An cire makulin na biyu. Ai amarna mutrafiha bil imani wal amali salih wa shukri lillahi wa ta'ati lillahi. Sai mu umarci manyan garin mu ce ku yi imani da Allah, mu ce ku yi aiki na gari, mu ce ku wa Allah biyayya. A musu wa'azi manyan gari, ‘yan tamori na garin, ku gode wa Allah. Ina maimakon su ba gaskiya kawai fasa ko biha. Kuma a nan Allah sai ya ce a wa'azi manyan gari ake wa'azi kadai, talakawa ake ba. Me yasa Allah ya kawo su? Domin su ne manyan, in sun gyaru al'umma ta gyaru.
Gaskiya ne.
Kaga masu matsayi, kaga mawadata, kaga sarakai masu mulki, Allah ce in sun gyaru al'umma ta gyaru. In kaga wa'annan sun lalace to garin ya kusa karewa, Allah ya kusa hallaka garin. In dai ya zamanto manya-manyan garin masu faɗa a ji ba ruwansu da addini, to Allah ce to kuma lokacin da za a wa garin azaba yanzu. Domin su in sun bi al'umma take bi. Yanzu akwai wanda shi wani ma'aikaci ne, akwai uban shi, akwai mai matsayi. Yanzu misali mu ɗauka ko abu ne ake, za ka ce kai wallahi sarki sai da ya je wurin. Yanzu misali ba a da ba ake zuwa yi. Yanzu in sarki ya je abun ya yi bawa saboda me? Sabata ne. In kai ma aka je aka danka har gwamna ya je gurin, to kai ma ɗaukan abun kake da kima. Yanzu ɗan kasuwa, wani ƙaramin ɗan kasuwa sai ki kula da wani abu, daga an ci akwai wani ƙoƙari ɗan kasuwa na zuwa gurin, sai ga ba gurin Muhimmanci.
Muhimmanci.
Yanzu hatta masallaci, hatta gurin ibada, ko da yake kallon in ya san sama da shi gaba da shi akan ko kasuwanci ne aka ci na zuwa gurin. To Allah ce su su ne, kuma in suka rena abu, in suka rena addini, to kuma kowa sai ya ɗauka da muhimmanci. To shi ne Allah ce in muka yi niyyar hallaka al'umma, in ƙarshen al'umma ya zo, in ƙarshen wata ƙasa ya zo, to Allah ta muke cewa manya-manyan ku yi imani, ku amshi gaskiya. In suka ƙi gaskiya, to Allah ce lokacin rushewar al'ummar ya zo. Duk ƙarfin daula, duk ƙarfin ƙasa, duk ƙarfin gari, in ya zama to manyan garin ba ruwansu da addinin Allah, suna watsi dokar Allah, to Allah ce gari ya kusa ƙare. Shi Allah ce amara na mutura fiha, za mu umarci manyan garin masu morewa, 'yan tamore na garin, mu umarci da su ba Allah, Amma fa fasaqu fiha, Allah ta sai su yi fasikanci. Me fasikanci? Ku ta daga dokar Allah. Allah ce ku kare dokar Allah ku manyan gari, sai su ce ba a yi. A da fasikanci. A ce masu kuɗi kar ku yi kaza, su ce me? Su ce sai sun yi. Mun fahimta? A ce masu kaza kar ku yi, su ce sai sun aikata. To Allah ta garin ya kusa karewa. Wannan shine malamai suka fassara shi da me? Wasu suka ce ai amarna mutrafiha, suka ce ai a nan abin da ake nufi majaz, bi ma'ana Allah ce za mu umarci manyan gari, bi ma'ana za mu cika musu dukiya, za a ba su komi, wanda wannan komin zai sa su faɗarewa addini. An samu ƙira'a guda biyu amma ba mutawatira ba. Ta karanta wannan ayar guda biyu amma ƙira'a ce shaza. Aka ce shaza bata cikin guda bakwai ko 10 mutawatira. Cewa ta wa iza aradna an nuhlika qaryatan, mun fahimta, amarna mutrafiha, amarna da madda akan hamza kenan, kassarna mutrafiha, sai mu yawaita masu jin daɗin a garin, sai ya zama to su suka fi kowa, sai su rinjaye garin. Amarna. Wasu kuma sun karanta amarna mutrafiha, in mun yi niyyar haɗaka al'umma sai mu sanya manya-manyan garin, sai mu ba su jagoranci, sai ke sassa daga al'umma. Su jiji da kai gare su, sai Allah ba su gaba-gaba. Ka san komai za a yi, ga wanda ya cancanta da kiwo mai dan abin hannun shi, ta ce a sawa ne gaba, a ba shi jawo shi, ana ga abin hannun shi. Ga talaka ne ya cancanta, sai a ga shi wa aka ba shi ba me zai, sai a tura wanda ana ganin shi dan jimuk kuma sai al'amari ne yawa. To a nan Allah ce yi za mu umarci manyan da su yi aikin ƙwarai, sai su lalace. Me za mu yi? Fa hakka alaiha alqawl. Allah ce sai kalmar azaba ta tabbata a wannan garin. Me za a yi? Allah ce fa dammarnaha tadmira. Allah ce za mu ragargaza ta matuƙar ragargaza, domin tadmiri shine hallaka abu hal gine-ginen su. Hallakawa kala-kala ce, in an kashe abu an hallaka shi, amma tadmir da kai da gurbinka da gidanka duka Allah zai ne sai shi hallaka. Allah kare mu da wannan. Sai Allah ce kal kai mamaki wajen mun ce in maka wa'azi baka ɗauka ba, Allah zai hallaka garin. Sai ya ce wa kam ahlakana min alquruni. Wannan kamkin khabariya ce, bi ma'ana diyawa daga cikin alƙaryu mun hallaka su min ba'd nuh, tun daga bayan annabi Nuh. Ga min al-quruni, kama ahlakna min al-quruni, wannan bayani ne, bayaniya ce dan ta bayyana maka me yawan su, nawa muka hallaka daga cikin alƙaryu min ba'di. Wannan ita mata ibtida'i ce, bi ma'ana tun daga zamanin annabi Nuhu, sa'adawa, samuda, duk ba annabi. Me yasa aka faɗa annabi Nuhu? Domin shi ne farkon manzanni. Allah ta tun daga lokacin annabi Nuhu mun hallaka alƙaryu masu yawa. Sai Allah ta wakafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Wakafa ya isi, bi rabbika da Ubangijinka ya zamanto mai ga maf'ulin can, ya zamanto khabiran ne, mai cikakken sani ne, basiran ne, mai gani ne, bi zunubi ibadihi, da zunuban mai bayi. Allah ya kai, Allah ya isa ya zamanto duk abin da muke yana ji kuma yana me, yana gani. Dole ne Allah ta wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi ne nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil. Mu muka halice ka, Allah ce mun san abin da ranka take raya maka, kuma mun yi ka kusa da hablil wari. Wannan jijiyar taka ta makogoro, Allah ta mun yi ka kusa da ita. Kenan duk abin da kai Allah ya me ya sani kuma Allah ya gani. In kaga ya ƙyale ka, ba ya ƙyale ka ba ne dan kai me, dan ka gagare shi. Mala mai Allah ya ce man kana
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء
Sarki ya ce man kana yuridu al'ajila, to kaji Allah ce ka zaɓi me kake so. Wanda ya kasance yuridu yana nufin al'ajila, ay thawaba dar al'ajila, shi wanda yake son kawai ba sa kawai tun a nan duniya, mu dai Allah ba mu a nan duniya, shi ne ya samu duniya. Allah ce a aikin hajji ma akwai wanda sun je kawai duniya suke riko. Min wani qurba atina fi dunya wa ma lahu fil akhirati, kawai shi da ba shi duniya. To Allah ta duk wanda burin shi, shi dai hadafin shi, shi dai kawai ya samu duniya, ita ce ajila. Me yasa Allah ce mata ajila? Ita mai saukin karewa ce, nan da nan gashi nan za ta kai ka kafin ita da wuri take karewa, ita ce ajila. To in kuma wannan mai karewar, tunda ai ajila ce, mun fahimta, tunda ai duk a nan gurin ba mai shekara 150, kaga ai ajila ce. Duk ka zo kai zamanin, kai kazan, kai tashanka, akai duka, Allah ta baka wuce shi me 60, 70, duka duk wannan abin da kai kaga fa da balagar taka, da zama mutumin da ka zama to mai hankali, da zaman ka dattijo, da zaman ka tsoho, duk abin da kai duka ho a sararin shekara daga aihuwa da zuwa shekara 70 an kare, ajila ce. Ba kowa ba ne zai daga ya kai 80, wani 100, 100 da kaza. In kuma dukka barazana ka a shekara 100 ce ma a ce kayi nisa, ai ka ga me ajila ce, nan da za ta kare. To Allah ce wanda yake son wannan ƴar kaɗankin mai sauƙin ƙarewa, in ita ce hadafinka a rayuwa, ina za ka duniya, me kake so duniya, shi dai hammin shi duniya ya samu, shi dai a lissawa shi a cikin wanda ba su walakanta ba a duniya, shi kenan. To Allah ce in haka ne gurin ka kwantar da hankalinka, ce addalina lahu fiha, Allah za mu gaggauta mishi fiha a cikin duniyar, amma wa ma na sha'u, Allah ta abin da muka dama. Kaga Allah fa, in duniyar kake so, Allah sai ya rada ta da abu biyu, da mashi'a kin shi kuma da irada kin shi. Ba duk abin da kake so ba na duniyar Allah zai baka. Ya ga mai raba rabi baka, sai maka ma na sha'u. Duniya kake so, eh, duniya ma baka, amma abin da muke so za baka, ba abin da kake so ba. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah sai ta maka liman nuridu, shi ma in za mu ba da sai ga wanda muka yi nufi. Kaga fa, in za a ba da sai abin da ya ga dama, kuma wanda za a ba hannu sai wanda Allah, kuma haka ne. Nawa suke neman duniyar bisa sama sai rabi, wannan kuma zai je rabin ma ya kasa samu, sai ya zamanto talakan duniya kuma talakan lahira. Sai ba duk abin da kake so zan baka. Duniya kake so, zo ma baka ma da sha'u, abin da muke so, kuma hallo ba da ba a tilasta mu hallo sai ga wanda muka dama, ga wanda muka yi nufi. Kuma haka ne, nawa ake nema, wani ya taso ya ta nema, ya ta nema, ya ta nema har ya ƙare, ko kayan kwatamci bai zama to a wajen nema. Ga wani bulis zai je nema kawai zai gani Allah ya ɗaga shi. Allah ce a ganin damar mu ne kuma da nufin mu ne, ba neman ka ba ne zai sa ka samu, ko ba duk abin da ka nema ba ne har kuma za ka samu. Allah sai rata da mashi'a da mai da irada. Ta man kana yuridu al'ajila, duk wanda ya kasance yana son mai gaugawar karewa, duniya ita ta gaban ka, to Allah ta addadina da fiha, Allah ce za mu gaggauta mai baka ita, amma me za mu baka? Ma na sha'u, abin da muka dama. Kuma wa za mu ba hallo? Liman za mu baka, amma fa in ka je lahira baka da rabo. Dama ai ce fa min wa qurbana ta fi dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi rabon komai. To shine a nan Allah ne mai tata cewa yayi thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, wanda shi hadafin shi duniya ne, baya son ka kama shi harkar lahira, harkar wani addini bata sha mishi ba kai, Allah ce za mu baka duniyar, amma wa summa ja'alna lahu jahannama, za mu sanya mishi jahannama yaslaha, zai shige ta, zai shige ta madmuman, yana abin zargi, madhura ay matrudan min rahmatillahi, yana korare daga rahmar Allah. Ta ka ci rabanka a duniya, ka zo ka ce Allah ba ni, ya ce a ina, A duniya kai ka roƙa ka ce a yi me a baka rabanka, to Allah ya ce mun baka ita a nan gurin, baka da me, baka da komai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wannan wanda yake son me duniya ne kaɗai. To Allah ce amma wa man arada al-akhirah, wanda shi kuma lahira ce a gaban shi, in duniya ta zo ya gode wa Allah, in ba ta zo ba ya yi haƙuri, shi dai ya samu ina gidan lahira. Domin ya san duniya Allah ya ce mata ajila ce, mai karewa ce, gwamma ka nemi wal akhiratu khairun wa abqa, ta fi alkhairi kuma ta fi wanzuwa. Dan da muka ce ita nan kin shekara 100 ce ko 150 in ta maka yawa misali, amma aljanna ba Allah ta maka menene abqa ce, ba ta karewa. To gwara ka nemi mai dawwama akan wannan walakantacciyar. Kuma mun gaya maka wallahi duk neman da za ka yi, duk matsayin da za ka nema, duk mulkin da za ka nema, duk kaza, babu wanda ya isa ya ji daɗin dukiyar shi ta shekara 20, babu. A'a, ba ka samu ba ka ji daɗin ta muke magana. Kawai ga ka kana mawadaci, ga ka kana ma'aikaci, ga ka kana mai mulki, a ce ka yi shekara 20 kawai kana jin daɗin dukiyar. A wai ba kana da ba, zai ta kana da, amma SK kana da tana sa ka ji daɗin ta. To in kuma haka ne, menene na a rungume ta? Akwai wanda yana da matsayin, akwai wanda yana da mulkin, akwai wanda yana da kuɗin, amma a hoto ne wallahi bai jin galmai, a cikin tashin hankali yake. To sai Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda shi manuwar shi lahira ce, kuma ce wa sa'alaha sa'ayaha, kaga wa sa'a sa'ayaha laha, yayi aikin na lahira amma kuma dan lahiran. Mu lura, dan lahiran, domin akwai aiki diya yayi kama da na lahira amma kuma ba shi da sakamako a lahira. Shi yasa Allah ce me bai ta wa sa'a sa'aya, ta wa sa'alaha aini ajaliha, yayi aiki dan lahirar kuma aikin irin na me, irin na lahira. Ba shi ke ba cewa wa huwa mu'minun, sai ka yi imani. Ba aikin ba zai baka lahira, sai ka yi aikin irin na lahiran kuma dan lahiran kuma ka yi imani. Bi ma'ana ko da zan yi aiki irin na lahira dan lahiran, in babu imani aikin banza ne. Inda zan yi aikin irin na lahiran na yi imani amma ba dan lahiran ba ne, dan riya, Allah kuma aikin dole sai an samu wani. To masu wa'annan Allah ta yi fa'ula'ika kana sa'ayuhum mashkura. Aikin su ya zama to menene? Shine abin yabo. Mu lura, shine zai yi aiki yayi menene? Zai ji daɗin shi a ina? A lahira. In kuma ba haka ba, in dai aka rasa wannan, wallahi za ka yi aikin a lahira kuma ka je ka kasa samun abin da kake so. Ko da da imani, mu lura, ko da da imani, in babu ikhlasi, to gobe kiyama za ka je ka yi ka sha wahala daga cikin shi. Daga cikin me yasa wani zai yi aikin yayi gururi, wani zai yi aikin riya ta shigo, wani zai aikin alkhairi, aikin ne irin na lahira amma kuma ba laha ba, ba dan lahirar bai yi. Gobe kiyama sai ce Allah ni musulmi ne, a ce an yarda. Allah na yi aikin alkhairi, na raba kuɗi, Allah ce an yarda. Matsala babu laha, ba kai ba dan ne. Daga cikin wata kissa da ake rawaitowa wanda ta shahara ta wani bawan Allah da ake ce Ahmad bin Miskin. Ahmad bin Miskin ya zo ne a ƙasar Basra a ƙarni na uku bayan me? Bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da kanshi yake ba da labari, ya ce Allah ya jarabce shi da talauci a shekara ta 219 ta hijirar ma'aikin Allah. Ya ce ya kasance a gidansu babu komai da za a ci ba. Sai kuma gashi da mata ɗaya Da ɗa ɗaya. Me aka yi? Yunwa ta girgiza su da shi da iyalai shi. A rannan sai ɗariniya ya ce, to me ya kamata a yi? Sai ya ce kamata in je in sai da gidana, sai mu bar shi mu je mu ɗan sayi mai ƙarami mu ci abinci. Haka yi wannan tunanin, sai ya fito ya bar gida yana tunanin yaya zai yi ya sai da wannan gidan. Sai su gamu da wani aminin shi, ana ce mashi Abun Nasar. Sai yake gaya mashi labarin shi, ai kaji kaji kaji, wallahi talauci ya sha mun kai, amma fa gidana zan saida mu ƙaura mu samu abinci. Sai ce yanzu kafin a je ga haka, sai ya bashi wani ɗan yankin biredi, kamar ce sandwich guda biyu na biredi wanda cikin shi an sa halawa, kaya mai zaƙi. Ya ce kai wa iyalanka yanzu su ci wannan, ya ɗan samu wanda ci a yanzu, ya je in ya ci kuma a yi tunanin sai da me, sai da gida. Ya ce yana kan hanya, yana kan hanya ya biyo, kawai sai ga wata mace tana da ɗanta guda ɗaya. Kaga fa duk iya halin da kake ciki, to akwai wanda kai ka fi shi dama dama. Kawai sai ta kalli wannan ɗan yankin biredin guda biyu, sai ta ce ya sayyidi, ta ce ya kai mai gidana, wannan yaron maraya ne, yunwa ta sha mashi kai, kuma baya iya jurewa yunwa, dan Allah ciyar da mu daga abin da Allah mai ya baka. Kawai sai ya kalli wannan yaron, shi wane? Shi wannan bawan Allah Ahmad, cewa wannan kallon da mishi, ya ce bai taɓa mance da wannan kallon. Kawai sai meƙa mata wannan biredin. Meƙa mata da zai yi, kawai sai ta fashe da kuka. Lokacin da take kuka, shi kuma yaron sai ya yi dariya, daɗi an ba su abinci. Sai ya meƙa mata, sai ya ce wallahi ba mu da komai, ya ce kuma iyallaina da suke gida sun yi wannan buƙata, amma kuma ya bata, amma ya san iyallan shi sun yi buƙata da ita wannan gida. Ya bata. Ya tafi gida yana cikin damuwa, yana cikin damuwa, har yanzu dai yana tunanin ya zai sai da me wannan gidan. Yana nan sai wancan mutumin Abun Nasar wanda ya bashi yankin biredi guda biyu sai ya biyo gurin shi, yana zamne farin ciki yana da shi, ya ce kai albishirinka ya Aba Muhammad. Ya ce ban ga me faru? Sai kai ka zo nan kana zamne kana damuwar, arziki na can ya cika gidanka da wadata. Ya ce kamar yaya, daga ina wannan abin ya zo mini? Ya ce ai wani mutum ne ya zo ƙasar Khurasan, yana tambayar babanka ko wani daga cikin iyalan shi, babanka ya bar mishi tarin dukiya mai yawa, shi kuma yanzu ya koma ba sai yake tsoron kada mutuwa ta zo mishi, yake neman ina iyalan mai wannan kayan yayi mai ya maida mashi kaya. Kawai da ya je shi shekara 30 fa duk ana ta talata garan da za ku daga cikin ƙangi, da ya zo ya ce wannan dukiya na babanka ce. Aha, ya je gida ina ai kuma wadata ta samu. Aka yi wa iyalan shi goma ta arziki, ya je nemi waccar baiwar Allah ita ma ta san an samu, yake jiya mata daɗi. Aikin alkhairi da ya ce dukiya take haɓaka, dukiya take haɓaka. Ita dama in kana juyawa kana alkhairi kuma me take ƙaruwa take. Har ta kai ce wannan abin wasu ya fara ɗan sa shi mamakin kanshi, Ujub ya fara ɗan kama shi, yake ganin ai shi yanzu takardan aikin shi ma yanzu na kawai ai na mala'iku kawai sun cika da aikin alkhairi. Na sarki. To shi ɗan ne yake bi yanzu zai kuma sai ɓata aiki. Yake haka, yake haka, kawai nan ya ji ya kwanta, kawai sai ya mahulki ga sa taron kiyama, kowa yana ƙoƙarin ɗaukan me laifin shi. Cewa kai ka ce mutane buɗe jikinsu ake, wani zai ɗauko zirbi shi ya kai ƙaton gida fa, kawai aka zai ɗauko. Ana nan ana nan, ya ce sai ga an zo da ayyukan shi za a auna, yana murna tunda shi ya san ai ya warke. Ina ana nan da aka zo za a auna aikin, aka ɗora ayyukan a share guda, aka ɗauko kurakuran shi a share guda, ta ci ba ta ci ba ta ci, kawai sai kurakuran suka rinjayi aikin alkhairi. Subhanallah.
Sai aka zo aka ɗaga wannan sadakan, sai a ƙarƙashin ta akwai shuba mai khafiya, shahawa khafiya, ita ke bata aikin mutane. Za ka yi aikin da ƙasa ta sa maka ɗan gururi kaɗan, sai ta sa maka son yabo, son ai kaza. In an daga ce kai wani sakar makon ga wani abu yanda ka san dai gara a jikin, sai a yadda. In an ɗago wannan sai a yadda. Sai can ya ji ana cewa inna lillahi, ba abin da ya rage mishi a yanzu a mafarkin ba. Sai aka ce eh, sai abu ɗaya. Sai ce ana faɗi ne, ce ni da ne ta sarkar dinari kai tsaye ma 100 nake badawa, duk ba su cece ni bai, ce wani abu ɗaya da zai yi. Can da ya leƙa sai ga wannan wancan yankakken biredin da ya ba wannan tsohuwar. Sai ce ha, ya ce na hallaka, ya ce duk kai tsaye ma na je na bata dinari 100 ba, duk ban gan shi ba a nan gurin, sai ki ganin wannan ɗan yankin biredin bai. Sai aka ɗauko shi, sai aka ɗora shi akan suke, aka ɗauko hawayen wannan baiwar Allah da ta yi aka jibga kaɗan kaɗan kaɗan, kawai sai rinjayi aikin shi. Ka ga fa ayyukan da yana ganin masu kyau kin ne, masu yawa ne, Allah ce duk ba shi ba, wancan ɗan kaɗan mai ikhlasi, domin wancan ya bata ne lokacin bil ikhlas, bai ɗauki ba kanshi, amma wanda yana ba da ne a gani mai. To shi yasa shi aikin alkhairi ba yawan ba za ka leƙa, ƙarƙashin shi babu shawa khafiya, gururi zai iya ɗaukan ka, ka ciki ai kana kaza, ai aikin alkhairi nake, ai kaza nake, ana kuma sai na dage. A mutane su yi ka ce a ba da nake, mutane su yi ka ce wannan san a ce kin duk sai rushe. To shi yasa kaga wannan hun musulmin ne, muminin ne, yayi ta aiki, amma daga baya shedan ya so ya huda shi da lahakin. Kaga me ai aiki na lahira ne, kuma mumini ne, amma daga baya yan riya da ɗan take ta shiga, sai take ta bata ne. In ba dan wancan yankin biredin ba da ba da, da shi kenan an yi. To ashe in za ka yi aiki na lahira, to ya samu a samu shirɗai, ka yi dan Allah, ikhlas, kuma ya zama to akwai mutaba, shine mai sa'aya, aiki irin na lahira ne, kuma ya zo ta kai mai ka yi imani. Duk ba aikin ba ne ba ma yi, wa'annan abubuwan ne ake rasawa. Kai kana ga kanawa Allah sallah, kaga kayi kowa karatu, ga kayi kaza, ba a nan ba take. Sai wannan abin ya ruɗe ka, kuma a je gaban Allah, Allah ce in ba ɗauke shi ba. Daga an ɗaga bahun sallah sai a ce kasan shi akwai riya kaɗan ta ruɓa shi. An ɗauko azumi a samu matsala a ciki, an samu. To shi yasa annabi ke cewa menene? Ittaqun nara walau bi shiqqi tamara. La tahqiranna min ma'ruf shay'an, kal kare da aikin alkhairi, walau an talqa akhaka bi wajhin mai talik, ko da da sakin huska ne, tana wa wannan saka huska zai baka aljanna. Ga wani ya ba da kuɗi, wani ya kai, sai ka ga ɗan uwanka sai ka mishi murmushi. Wani na cikin damuwa sai ka sa shi dariya, kawai sai mace damuwar sai ta yi wannan ta baka aljanna. Kaga sakin fuska kadai ya ce karkare na tana wa shi zai maka sanadin shiga mai ba ka ba da ba, wani badawa zai, amma sai ya gama fuska. To shine Allah ya ce wanda lahira yake so kuma ya aiki irin na lahiran, kuma dan lahiran yana mumi, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ce wa'annan su ne aikin zai mutu mai abin godewa. Sai Allah ya ce maka kullan numiddu, maf'ulun bihi ne ya ketaro, ay numiddu kullan, kullan nan tanwin al-iwad ne, ay numiddu kulla wahidin min al-fariqaini, da mai son duniyar da mai son lahiran, Allah ta ga baki ɗaya numiddu min ata'i rabbik, muna ba su daga kyautar Ubangiji. Su wane? Ha'ula'i wa ha'ula'i. Ha'ula'in ta farko su ne wancan masu son duniya kadai, wa ha'ula'i ta biyu masu son lahira. Allah ta da mai son duniyar da masu son lahira, Allah ta gaba ki ɗaya ba su miki. Ai shi yasa aka ce shi rahamanun rahimu ne. Rahamanu ne a nan kowa ba shi yake. Kar ka yi da yawan sallah ka sai ka yi kowa sallah, ka yi kowa harda, ka yi kowa karatu, ya zama to kuma kai ne mai ƙaramin ƙarfi. Sai ka ce a ni Allah bai ba ni mace ya maka rahama, yo kai ne ba ƙwallo mai kyau ta harda ce, ai ita ce rahama. Shi kuma wancan Allah sai ba shi duniya. Ita rahamar da ake cewa wai mutum ba wai sai kaga tarin dukiyar ba, ya barka da cikakken hankali, Ya barka da alƙur'anin, ya barka da kaɗai ya maka komai. Akwai wanda Allah ya bashi duniyar, amma kuma wannan aya ɗaya ta gagare shi, yayi kuka sai a sai gode wa Allah. Kana ɗauko abu zaka riƙe shi, wani yayi yayi, amma kuma ga tarin abun duniya. To Allah a nan duniya kowa ba waki, amma a lahira wa rahimu ne, me keɓantacciyar rahama ce, sai wanda ya yi me aikin ƙwarai a can kuma me a lahira zai samu. To shine Allah sai ya ce kullan gabaki ɗayan su numiddu, muna ba su min ata'i rabbika, daga kyautar Ubangiji ga su wane ne? Haula'i wa haula'i, da su wancan na farkon masu son duniyar da masu son lahira, Allah ce kowa ba shi miki. Kuma Allah ce ba irin na duniya ba ne ba, sai ka zo a ce ya ƙare, ko kuma ta ce a an ce ba badawa, an ƙare ɗauka in aiki ne. In ga Allah ce maka menene? Wa ma kana ba'u rabbika mahsura. Allah ce kyautar Ubangijinka ba a bar hanawa ba ce. Kullum Allah ba da ta yake, kai dai ka nema, kai dai ka ɗauki sababi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce unzur, ya subhanallah, ka leƙa ka gani a unguwarku, a garinku, a ƙasarku. Allah ta ka leƙa ka gani kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ta taya muka fifita sharan su akan share. Kana gani ba yanzu a nan da muke zaune, sai ka samu kowanne ma'ana gura akwai wanda ya yi wani ɗan washi wani abu. Allah sai ya cire maf'ulun bihi, faddalna ba'd akan me? Kuɗi. Allah sai ya ce a ban ce ba kuɗi, ni da na ce wani yayi wani wajen me? In lahiya ce. Allah ya fifita akan wani. Wani shi sai ɗauki lokaci, ko ƙwayar magani bai taɓa haɗiya, sai ɗauki lokaci. Wani kuma kullum sai ya sha. Allah ne fifita wajen lahiya. Wajen ƙarfi, wani da ƙarfi ya nema, wani Allah ya shi mai rauni ne. Wajen wadata, wani mawadaci ne, wani talaka ne. Allah ne fifita haka. Wajen matsayi, wajen ilimi, wajen kaza, Allah ce mu ne a nan duniya muka fifita. Duk yadda kake tamaka sai a ce maka ai wane ya hika. Ko me kake yi, duk abin da kake tamaka da shi sai kaga wanda ya hika a duniya kenan. Allah ce mu muka yi haka ta komi, dan ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. In wani ya hika, kai kuma ka hi nawa dubbai. Haka ne Allah ya tsara kayan shi. Kar ya zamanto wannan fifikon da yayi ka sa kuma ka ci ai kai baka yarda ba, hassara ta shigo, kaza ya shigo, kaza. Allah ce mu ne ta faddalina, Allah ce mu ne, ba tsarin wani ba ne. Kar ka ce a wane yi ni kaza, ba shi ba ne hika. A'a, Allah ne ya fifita shi ne a kanka. Allah ta unzur, ka leka, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, ta yaya muka fifita sharansu akan share a ina? A nan duniya. Sai ta yi walal akhiratu akbaru darajatin. To kaji fa, ai a lahira ne ake samun mafi girman daraja. Nan duniya me dan kahiwa ne? To tsaya, da wanda ya yi lahiyar da wanda aka yi lahiyar, wa bai mutu ba? Sai ta yi wanda ya yi lahiyar ya shiga fara shiga kabari kayan mai aikin banza, kaga ai an samu matsala. Sai ta yi wanda ya yi wadata da wanda aka yi wadata, sai ta yi wanda ya yi wadata da fara zuwa lahira ya bar me? Ya bar talaka. Kenan kaga na duniya fifiko fashi da me? Na yi ka matsayi, na yi ka kaza, na yi ka kaza a yi a nan duniya ai dai kariya za su. Nawa unguwar ku wani ya yi wani, da wanda ya yi da wanda aka yi duka babu kowa yanzu. To Allah ce a'a, kal fifikon duniya ɗauki hankalinka, nema na lahira. Ka yi ƙoƙari a lahira ka fi wani daraja, ka fi wani mutunci, shine ba a nan duniya ba. Shi yasa Allah ce walal akhiratu, kaga lahira, akbaru darajatin, ita fi girman me? Daraja, kuma wa akbaru tafdila, kuma tafi girman matsayi fifiko. Fifikon lahira shine abin me? Abin wa annabi ya gaya mana wai aljanna daraja daraja ce guda 100, kuma tsakanin kowace daraja ɗaya kamar tsayin sama da ƙasai ɗaya fa, kuma shi 100. Wai wanda suke ƙoƙoluwar aljanna in suna kallon da Allah ya ce maka mai inna kalla inna kitabal abrar la fi illiyin. To wanda suke sama in suna tsinkano illiyin wa kamar kai ne da kake tauraro ina a sama, kuma duka aljanna da ake. Kaga fifikon aljanna shine ake wa ka je ganka a can sama, Shine ake wa nan duniya, ba nan duniya babu inda zai je. Dan kafi wane, wane ya fi, karka damu, duka tahiya zai a barta. Da wanda ya yin da wanda aka duka barinta za a yi. A yi ƙoƙari ka samu fifiko na ina? Na lahira. Shi na lahira shine in ka same shi ka yi mai, ka warke. Amma in ka runguma ka dogara akan wannan, to ba za ka samu abin da kake so. Sai Allah ya ce wala taj'al ma'allahi ilahan akhara. To dan haka kadda ka haɗa wani abin bauta. Wala taj'al ilahan akhara ma'allah, kadda ka sanya wani abin bauta daban tare da Allah. In ka sake ka yi haka, Allah ya maka wannan ni'imar, ya maka komi, to Allah ta fata qu'uda, za ka zamna mazmuman, kana abin zargi, mahzula, kuma kana me? Kana taɓaɓɓe. Bi ma'ana za ka yi asarar duniya kuma ka yi asarar me? Asarar lahira. Kenan wannan ayoyin suna gaya mana in lahira kake so, in duniya kake so, wallahi riƙar Allah shine. Domin Allah ya ce su na gari ta suke mai famin wani rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu a duniya kyakkyawa, a lahira ka ba mu kyakkyawa, a lahira kuma mai ka kare mu daga azabar wuta. A kullum shi ake so. Duk wanda ya ce lahira ce a gaban shi, to Allah ce duniya za ta zo mashi da ya ƙasar da kai ko da bata so. Amma wanda ya ce duniya yake so, to ita kuma ya ƙare samunta. Daman ita ai kai da kanka malam Bahaushe kace mata menene? Budurwar wawa ce. Sai ta haska ta wa wancan murmushi, yana ga kamar tashi ce, sai ta ci kai kai sakare ne, ba da kai ba ake. Hallo ta koma wancan, kai kana ganin duniya ta kai kaɗai wa. Allah ce to ba shi ba ake wa, ka yi aiki, aiki na menene? Na lahira. Domin Allah ya gaya mana man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na gari, namiji ne ko mace, in har ka yi imani, Allah zai raya ka rayuwa mai jin daɗi. Kuma kullum musulunci na gaya mana a wannan ayoyin, mika aiki da ikhlas, mika yin aiki da me? Dan Allah. Aikin lahira yana da yawa, amma matsalar wallahi shi dan yayi ƙoƙari sai ya bata mana shi, sa mana karamar shirka ita ce me? Ita ce riya. Imam Muslim ya rawaito wani hadisi daga Anas dan Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasanatan yu'ti biha fi dunya. Kaji ba? Allah Maɗaukakin sarki bai zalimtar mumini wani kyakkyawan aiki da ya aikata da ya ba da shi a nan duniya, wa yujazi ma bai biya fil akhirah, a lahira Allah zai maka bi, zai saka maka shi. In kai mumini ne, in dai ka yi dan Allah ka ba da a nan duniya, kuma a duniya zai baka, kuma a lahira baka lada. Amma kafiri wa fa yut'imu bi hasanatihi, shi kuma ma amila biha lillahi fi dunya. In a nan duniya ya aiki, Allah ce sai mu ci da sai mu bashi. Muna ganin da turan Allah kullum ba su yake, me yasa? Sun yi mu taimako, shi yasa Allah ke ba su. Da muke komai suna kama da iya bamun da suke iya da Allah ne ke ba su. Kuma wallahi da mu za mu yi kai, wallahi da sai mun ci da su. Mu kawai sai muka takaita a mu kawai musulunci ne kada musamman mu ba da, mu dai kawai a ka mana, mu dai a ka mana, mu ba ma kai ba. To su ka mana suke, kuma sai Allah ke ba su. Wannan sirrin Allah ne. Duk mai badawa to kuma Allah sai ya bashi, ko kafiri ne, ko kafiri ne, in ya hika badawa sai ya hika ƙarfi wajen tattalin arziki, ko kafiri ne. To shi yasa Allah ya ce su in sun ba da mai kyau a nan duniya, Allah ya ce za mu ba su a nan duniya, amma idan sun je lahira zai zamanto ba su da ladan komai, sai a ce kun cinye sakamakon ku a ina? A duniya. Kenan wannan su ne ayoyi wanda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewar mu tsarkake aikinmu dan Allah, kuma kalma haɗawa Allah bulbuɗin me? Bulbuɗin shirka. Anan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tare a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Allah ka amshi ayyukanmu ya Allah. Allah ka arzuta mu ikhlasi ya Allah. Allah ka arzuta mu yi dan kai ya Allah. Allah ka amshi ayyukanmu ya Allah. Kar ka sa gobe kiyama ya Allah duk abin da muka yi mu je mu ga ba mu da rabo a cikin shi. Allah ka raba mu da aikin tabewa. Allah ka ɗauka mu duniya da lahira. Allah kare mana addinin mu. Allah kare mana imanin mu.
Allah kare mana mutuncin mu, ƙasashen mu Allah kare mana su gabaki ɗaya. Magabatan mu Allah ka tusa musu tausayin talakawa da tsoron Allah gabaki ɗaya. Allah ka ba mu dama na mai albarka. Matasan mu Allah ka maido mana su kan hanya ta gari. Ya Allah, waɗanda ka amshi rayukansu Allah ka gafarta musu ya Allah. Ya Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka amshi rayukansu, Allah ka gafarta musu ya Allah. Allah ka gafarta musu ya Allah. Allah ka ɗauka matsayinsu ya Allah. Allah ka kai lada cikin ma'aunar mahaifanmu ya Allah. Allah ka saka barin su gabaki ɗaya. Mu da muke sauran Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ɗauka mu duniya, Allah ka amshi ayyukan da muke. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an, اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.